Waɗansu kasuwanci guda uku waɗanda ba su da asara, babu asara a cikin wannan business ɗin. Wani da ci to da wani da wani ma na dama ina da kuɗi na rasa yadda zai yi ka shiga da su. To wannan ma ba aje kuɗinka ba da kuɗinka ba ne. Wannan kasuwanci guda uku da idan ka yi su babu asara, daga cikinsu akwai karanta Alkur'ani mai girma, karatun Alkur'ani. Karatu duk fa in ka karanta kowane harafi lada 10. Idan kana so a ce tamkar kana magana da Allah, ɗauki Alkur'ani ka karanta. Na taɓa ba mu wani wata kissa, amma yana ganin ba a wannan shiri ba. Wani bawan Allah ne ya zo ga wani malami, yana cikin damuwa da tashin hankali. Da ya zo, malamin nan yana ganin shi sai ya fahimci wa gaskiya akwai alamun damuwa tare da shi. Sai ce ya zo ne yana da masu to kafin ka yi min bayanin damuwarka, ina da ɗan abin da nake yi nan, bari in kammala, amma kafin in gama za ka bani minti 30. Kaga masallaci ga yashin? Sai ce ya hango shi, ka gan shi, ka je wurin akwai wurin alwala, ka yi alwala, ka shiga masallaci, ka yi nafila, sannan ka ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma. Idan ya cika minti 30 daidai, ka zo daidai wannan lokaci, na gama abin da nake. Wannan bawan Allah da ke da damuwa ya yadda ya biyayya, sai ya tafi masallaci, ya je ya alwala, ya je na filfilin shi gwargwadon iko, ya kama karatun Alkur'ani, ya kama karatun Alkur'ani, shi yana ta karatu. Can da minti 30 ta yi, sai gashi sai ya dawo. Wannan malami yana zaune yana so ya ce mashi damar matsalar shi da kaza da kaza ne, sai ce a karamakallahu, na gode, zan wuce. Sai ce ya aka yi ne? Ya ce a'a, ai shi daga lokacin da ya je alwalan nan, ya je na filfilin nan, sannan ya je karanta Alkur'ani mai girman nan, shi wallahi tallahi har ya samu waraka daga damuwarsa. Sai ya wuce. So babu asara a cikin karatun Alkur'ani, sai lada, sai lada, sai kunci hankali. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi wani zai ce kai ma wallahi bakin ciki, kuncin rayuwa, damuwa, takaici, kullum cikin tashin hankali yake. To kayan nisa da Alkur'ani ba dole ba? Ba dole ba? Ai dole ne mana. Kasuwanci ne guda uku wanda babu asara a ciki. Daga cikinsu shine ka kasance ma'abucin karanta Alkur'ani mai girma, ba sai da Ramadana ba. Oh, ba sai da Ramadana ba. Kana mota ka saurara in kai kaɗai ne, ko kuma ku ne in za ku yi shiru. A ɗakin ka kai kaɗai ne, ka rage murya. A cikin iyalin ka ne, ba a hayaniya, ba a surutu, kana iya kunnawa ko ka ji sauraro, ka saurari na wani, ko ka karanta ka samu lada. Da wannan za ka samu natsuwa, za ka samu waraka, za ka samu fita ga duk abin da ya dame ka. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un, kuma muna sassaukarwa daga karanta Alqur'ani mai girma abin da yake waraka ne. Ko me ke damun ka duk duniya, duk abin da ke damun ka a duniya akwai maganin shi a cikin Alqur'ani. Ko me shi, in baka sani baka sani ba kawai. Ko ciwon da za a ce an yi, an yi, an yi, an yi, bai la zo ga ahlul Qur'ani, za su warkar maka da shi da izinin Allah, da izinin Allah. Su ne suka sani, sun sani. Haka nan kuma tsayar da sallah babu asara, babu. Kana so wa aqimis salata li zikri, kuma ka tsayar da sallah dan ka ci dan zikiri na. Idan kana son kai zikiri da Allah, kana son kai magana kamar da Allah magana magana, to ya zamanto kana menene? Ka tsayu a sallah, kana sallah, kana zikiri da Allah. Shine mafificin zikiri. Shi nau'i na ambatan Allah akan sa shi kamar a ce kashi huɗu ne. Mafificin zikiri a wurin Allah shine ka karanta Alkur'ani a tsaye. Shine mafificin zikiri gaba ɗaya, mutum ya karanta Alkur'ani a cikin sallah. Mataki na biyu shine wanda zai buɗe Alkur'ani ya karanta a zaune, shi yake kan daraja ta biyu. Wanda ke kan daraja ta uku shine wanda ya riko da askar. Wanda ke kan daraja ta huɗu shine wanda yake yin sadaka. Wanda ke kan daraja ta biyar shine wanda yake yin azumi. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin azumi a wannan naka ne kai kaɗai ne tsakaninka da Ubangiji ne.
Wanda ya sadaka ɗin nan kuma kaga zai amfanar da mutane. Allah yana so ka ciyar da mafificin sadaka, ci ƙosar da hanta mai jin yunwa. Allah yana son haka. Sannan daga cikin na uku, daga cikin waɗanda za a ce maka shi ma gashi ma ambace sa wanda babu asara a ciki, shine ciyarwa. Mun ambace sa a cikin wannan hadisi. Duk wanda ya riko da ciyarwa, wallahi babu asara. Domin wa ma anfaqtum min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Duk abin da kuka ce sai Allah ce zai ribanya muku. Mu duba wannan ikon Allah malam. Duk abin da kuka ciyar daga wani abu sai Allah ce zan ribanya muku. Ba ka ciyar da gurin shinkafa, to Allah zai ribanya maka. Ka ba da kuɗi ne kaza kaza ga bayan Allah ko makaranta ko marasa lafiya, Allah zai ribanya maka. Mu duba a yau ciwo ne, rashin lafiya ne kuke fama da ita, kun yi magani, kun yi magani, kun je can, kun je can, kun je wancan ƙasa, duk abu bai yi ba. Ok, tun da bai yi ba, ok, ku shiga sadaka ku gani. Dawo mardakum bis sadaqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku warkar da mara lafiyoyinku da sadaka. In kuma akwai wanda ka san ka zalunce shi ga zalunci, je unexpected kai mai sallama, sai kawai ya ganka. Wani ko da ya ce ba zai ganka ba, je ka samu inda ke ganin girman su, sai ku tafi tare. Cewa ne na zo wurinka ne bisa abin da ke tsakanina da kai, da Allah ka yi haƙuri ka yafe mu. In ya sani, in ko bai sani ba, to lokaci wani mai gidanmu ne ya ce iyalinsa ne ma, in ya kwatanta iyalin shi sai ce da Allah ku yi haƙuri ku yafe mana. Babu abin da babu na duniya a wurin, babu fa abin da babu. Amma ce wallahi ma Allah kaka in kwatanta sai ce da Allah ku yi haƙuri ku yafe mu. Akwai lokutan su da ya kamata a ba su, yanayi na shugabanci da jagoranci babu, ba zai yiwu ba. An yi lokacin da zai ce min yau wallahi tallahi ma aka yi kwana na kaza ban ga ƴan ƴan karama ƴan kanana ba. Mutum da ya yi shi kwana kaza bai gani ba. Akwai wani shi kansa mata take ce ma a shekaru 10 da mijinta ya aiki kamar na aikin tsaro ne da wani babban mutum, wallahi a shekaru ne da duka gaba da ce bata kai kwana kaza ya taba kwana a gidanta da daddare ba, duk ƙurciya. To wannan kaga in ba a riƙa cewa da Allah ya fiye ba, da Allah ya haƙuri kaza kaza, ita ma tana da fahimta, ta fahimci cewa kala yanayin aikin ne ba ta yaya, tunda wanda suke aiki da manyan mutanen nan suna gani ka tafi gidan su kila tun 8 kana can sai ƙarfe kaza, kuma da ƙarfe kaza an ci gaba da huɗu, an ci gaba da huɗu na ƙarshen ta har wata gobe kaza. Baka da nan da nan an ce na wane kaza, a je a yi kaza, a kai mu wane kaza, a yi kaza, a ɗauko su wani, a sallami su wani, a yi kaza, a yi kaza. Baka da lokacin kanka. Iyali sai mutum ma'aikaci ya zo a gari, matar shi na garin, amma wallahi tallahi bai samu lokacin da zai wurin matar ba. To irin wannan in ba lallashi da magana mai daɗi ba, ita kuma ta san abin da take yi ba, ba za ta yi fushi da kai ba, ta san kala aikin ne, duk ƙoƙarin da kake yi ɗin nan danta ne da 'ya'yanta, ba wai da gangan ba ne. Dole irin wannan ya zama to akwai bibiya haka. So in ka san akwai haƙƙin wani a kanka kuma kana fama da ciwo ko rashin lafiya, dan girma Allah je ka nemi yafiyar shi. In dai zalunci musamman ya kai gaya, je ka nemi yafiyar shi. Kuma dole sai ka ce haƙiƙanin kaza nema ba, za ka yi zuwa cewa ne eh da Allah akwai abubuwa da suka shiga tsakanin mu da kai, ina neman yafiya dan Allah ya yafe mu, ina so ka yafe mu. Menene ba komai ni dai a yafe mu, ka yi haƙuri sa ka yafe mu, ka yi haƙuri Alhaji ka yafe mu. Kun bisa wannan dalili shi ma zan ƙara nuna muku falala, musamman ma a futa fifiko 'yan kasuwa mawadata. Mutane da dama sun samu kariyar arziki a cikin kasuwanci saboda yanayin da aka samu kai, wanda aka fahimci ba da gangan ba ne, ba da gangan ba ne. Da Allah ku natsu, ku yi afuwa, ku yi rangwame zuwa gaba da za su samu su damu ku da haƙoƙanku. Kai in ma ka fi ƙarfin abin, ka kyautata niyya mana, ka ce tafi na yafe maka. Lokacin zakkarka da yayi, za ka yi zakka miliyan kaza, daman kana bin wani miliyan 5, miliyan 10, miliyan 2, 500,000, 700,000, kira shi har da kai mai da tofin ma da ƙari, da ce ga daman 500, 500,000 kake bin shi, sai ka bashi miliyan 1.
Ga zakka na miliyan 1 na baka. Kai, na gode, na to ga 500,000 da nake biyan ka, sai dama da kuɗin ka. Allah ya kiyaye hanya. Amma dan Allah ka ji 500,000 ɗin ka ririta ta, kada gobe in ji ka a kaza. Dan Allah, Allah yana so. Mustahabbi ne ka yi haƙuri har mutum ya samu ya baka abu. Amma girman wannan mustahabbin ya fi ƙarfi, ya fi zama abin so a wurin Allah fiye da wajibcin cewa dole sai ka amshi haƙƙinka. Haƙƙinka ka amsa in akwai. Amma a nan ina magana ga wanda ka tabbatar babu. Da yawa za ka tarar da wani ɗin babu, ba ya je ya yi almubazzaranci ba ne, ba ya je ya yi kaza ba ne, ƙaddara ce ta faru. Mummunan ƙaddara, kuma ka tabbatar babu kuskuren shi, babu sakacin shi. Kar ka matsa ka ce dole sai ya sai da ɗan gidan nan da mata da yara 10, yara takwas, su kuma ba su da wani gida. Da za ka ji tausayin sai Allah ji tausayin ka. Kai haƙuri. Sai ga da za ka ce shi kenan wani tafi na yafe maka, sai ka kai kuma Allah ya ɗauke maka wata damuwa. A kan ka ne, ko a kan iyalinka ne, ko a kan dukiyarka ne, ko a kan a buɗe maka wata ƙofa da take kulle.